Kai, ga wata tambaya. Akwai shugabannin Izala sun je fadan Vatican, me suka yi? Ko yanzu ku tambaye, me suka je? Mun ga biyar sun je fadan Vatican, me suka je? Yan Izala, ku tambaye shugabanninku, me suka je? Muna neman amsa, me suka je? Da suka je, sun kira Paparoma mai musulunta? Sun kira shi? To bari ku ji abin da manzon Allah ya yi. Mu da mu ga aikin da suka yi, su suka yi. Ku ƙyale, ku ƙyale su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya bayyana, ya kafa gwamnati a Madina, sai ya dinga aikawa manya-manyan super powers at his time da letter. Daga cikin wanda ya aikawa akwai Paparoma na wannan lokacin, Kisra Rome. Shi ne Paparoma na wannan lokacin. Manzo Allah bai ma je da kafarsa ba fa, yana Madina. Bari ka ji gwarzo wanda baya ɓoye gaskiya, ba munafurci tare da shi, ba neman duniya, ba kinibibi, ba mujamala, ba mudahana. Bari ku je ce bismillahir rahmanir rahim, sai da fara karanta bismillah. Bai ji tsoron cewan za a aika ta wajen babban kafiri ya fara da bismillah ta addininsa ba. Kaga daga rubuta bismillah ma akan ta aqida ce. Kasancewa mu akwai da muke fara abunmu da sunansa, shine Allah. Ai abu ya saƙon da ya sar masa kenan. Me ma'anar bismillahir rahmanir rahim? Farawa da sunan Allah. Ba wai fara da sunan Isa ba, ko Musa, ko wani wali, ko wani shehi. Da bismillah abin da ya rubuta kin a letter head, hina letter head dina kan labaran, sai ya ce min Muhammad ibn Abdullahi rasulillahi, min Muhammad ibn Abdullahi rasulillahi, daga wajen bawan Allah mai suna Muhammadu kuma manzon Allah. To shi manzon Allah nan ya fara nuna cewa shi manzon Allah ne, bai ɓoye ba. Bari da baku wani tarihi, bari kila ba ku san matsayin Kisra ba. A lokacin da manzon Allah yake kai, kafin manzon Allah ya zo, daula ce kafaffiyar daula ta shekaru 1000 a matsayin empire, imperatoriya. Kuma lokacin zuwa manzon Allah, rabin Europe ta gabas wallahi yana ƙarƙashin Rome, ita take leading ɗinsu. Kai, a ƙasashen musulmi ma, Sham gaba ɗaya na ƙarƙashinta, Syria tana ƙarƙashinta, Palestine na ƙarƙashinta, Masar ma tana ƙarƙashinta. Kai, gabacin arewacin Afirka ma, irin su Algeria, su Morocco, duk suna ƙarƙashin Rome ne in baka sani ba. Yaman tana ƙarƙashin Rome, akwai abin nan ɗin su Rome ne. Suna da mayaka miliyoyi. A lokacin manzo Allah mayakansa, sojojin su wuce 3,000 ba, amma yake rubuta wannan wasiƙa. A lokacin kuma daular shekarar ta 2, ga daular ta shekarar 2,000, miliyoyi, saboda shekarar 1000 yana mata barazana saboda aƙida ta manzon Allah. To bari ku ji ma, bari ku ji. Min Muhammad ibn Abdullahi rasulillahi ila Hirakala azimin Rumi. Bayan ya gabatar da kansa, sai ce zuwa ga Hirakal, sarkin Rum. Ku duba ta siyasa da manzon Allah yi, wani ƙarfin imani. Sai manzon Allah ya fara gabatar da sunansa gabanin sarkin Rum. A yana cikin abin da ya jawo sarkin Farisa Kisra ya yaga wasiƙar manzon Allah da aka aika masa. Za ku je da aka yi yaga ta, ya ce wato shi wani dan wulakanci sai fara gabatar da sunansa kafin sunana, wato kenan ya fi ni muhimmanci, sai ya ga takardar. Manzo Allah ce mazzaqallahu mulkahu, kai ma Allah ya Allah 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 ya ga mulkinka. Me ya faru? Da mu zo, sai mu zo kan wannan wasiƙan da bari mu karisa, bari ku ci. Ila Hirakala azimin Rum, salamun ala man ittaba al-huda. Allahu akbar, kaji aqida. Salamun, ya ce aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Kaga kenan Hirakala, Kaisar, in bai bi shari'a ba, sallama manzo Allah ba bai masa sallama ba. Ai haka Musa ma ya gaya ma Haruna, salamun alaman taba al-huda. Haka ake gaya manyan kafiran duniya, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shirya. Kaga kenan idan Kaisar Hirakala bai bi shirya ba, manzo Allah bai masa sallama ba, sai wanda ya bi shirya. An gane wannan? Sai ya ce masa Yawwa, sai ce masa bayan yayi wannan muqaddima, aslim taslam, aslim taslam, ka musulunta ka kuɓuta. Ka ji ko? Su waɗannan da suka je wajen Vatican haka suka gaya Papa Roma? Haka suka fara? Sukan ayoyi ne ma da aka saukar a zamanin manzon Allah. A lokacin kiristan gurin ga irin mu'amala suka yi musulmi, sai suka ɗauko ta suka zo suna sakawa akan kiristocin yau da suke yakan mu, suke ci mana mutunci, suke kashe mana mutane, sai suka ɗora a kai kamar da wani tsohon garin nan, tsohon garin nan, tsohon Najadu yake yi. Addinin tausayi nasu, mu kuma addinin zaman lafiya, ai me ba dai hana a haɗu ba. To su ma da suka je Vatican me suka kada? Ai mun ji ayin da suka yi, mun ji. Manzo ce aslim taslam, ka musulunta ka kuɓuta. Yace manzo Allah ce masa idan ka yaka yu'tikallahu ajraka marrataini, Allah zai baka lada biyu. Ladan musu kai, ina jin kuna dan taba mana abu da akwai abu da kuke taba shine ke damu da Allah. Zai bata mana rikodin. Ka sa shi ko akan can, akwai abin da suke dan taba mana. Sau da yawa muna yi an kaɗan taɓa na sai kama. Da Allah me kuka taɓa ne a gurin ne? Ina yi kalau kuma kun zo kun taɓa wani abu. Ba wannan ba ne, daga nan ne yake wannan abun, daga nan ne. To kaji ya bari, da Allah ku daina mana taɓe taɓe. Kaji ya dawo. Zai bata mana rikodin ɗinmu.
Bari wannan.
To ka samu guri ka ajiye su. Na'am. Aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn. Yace in ka musulunta Allah zai baka lada biyu. Ladan musuluntanka da ladan waɗanda za su bi ka cikin talakawa su ma su musulunta da musuluntanka. Kamar yadda idan mutum ya batar yana da laifi, wanda ya shiryar yana da lada. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ya ce masa to fa in tawallaita, in ka ki musulunta ka juya baya, fa inna alaika ithma al-arisina. Yace in ka ki musulunta, in ka ki musulunta ka juya baya, to akwai laifin dukkan talakawanka akan karanta shi kiyama. Sai ya karanta masa wannan aya: qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqul shahadu bi anna muslimin. Kaji ayan da ya karanta. Ma'anan ayan, ya ahlal kitabi, ya ku kiristoci, ku zo ga wata kalma za ta daidaita mu tsakaninmu da ku. Kaji daidaiton manzala, kaji interfaith din ma akwai interfaith, kaji shi. Sawa'in bainana wa bainakum Allah na abu da illallah, kar mu bauta wa kowa sai Allah. Kaga bauta Annabi Isa babu, babu. Wala nushrika bihi shay'a, kar mu hada Allah da wani, shine kawai zaman lafiyar mu da ku, shine daidaiton mu. Wala yattakhiza ba'duna ba'dan arbaban, kada wani sashi mai ɗauke sashi Allah, kamar da kuke cewa Isa Allah ne, Jesus is the son of God, ko ba gaskiya faɗa ba ne? Su waɗannan munafukan da suke zuwa ke wannan zama da su, ai sun san akwai wannan aqidan, amma suka danne ta. Kai, bari he na zo, bari he na zo, he na zo comment akan wannan abin da ya faru a Bauchi, he na zo za ku ji. Wala yattakhiza ba'duna ba'd arbaban min dunillah fa in tawallaw, kuka juya baya kaki wannan wa'azin da nake maka, fa qul shahadu bi anna, mu kan sai da mu musulmi ne, mu musulunta, ba mu ba kai. Da Allah wanda suka je fadan Vatican, shugabannin Izala, wani ayan suka karanta? Sun kira Baba mai musulunta kamar yadda manzo Allah ce masa aslim ta salam, ka musulunta ka kuɓuta, haka suka gaya masa? Kaga sun ci amana, kuma suna kama da interfaith. Abin da suka yi interfaith ne, ana gaba ko kungiyoyi da suna cikin interfaith da yawa, mu mun san su, mu mun san su. Wasu sun shiga dan gwamnonin jihar su ne suka tsunduma su, wasu dan neman abin duniya suka tsunduma, wasu ba suna ganin ɗaukaka ne kawai kira su irin wannan mitin ɗin, akwai kuma kuɗi a ciki.
Sai suka tsunduma, ba su lura da illan da da yi wa musulunci da musulmai ba. Ba ruwansu, wannan ba shi ne damuwarsu ba. Kaga za mu akwai 'yan Tijjani a ciki, akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan Izala, akwai 'yan Izala na fa duka biyu, da ta Jos ɗin da ta Kaduna, duk suna da members a ciki. Shi Nura Khalid ɗan Izala ina ne? Da na Kaduna ne, ba daga nan ne bulle je shiga yin tafi ɗin ko ba shi bane? Suna nan da yawa, suna nan da yawa, suna nan, suna nan. Wannan shine ɗan gaba gaɗi ya fito fili don ya tallata ta, amma akwai masu tallata ta a mai a ɓoye. Mu mun sani.